Ku kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafanta masu matuƙar nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar an ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarin nan mai suna Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Garba Ɗanbarna ta wallafa. Kashi na 9. A kashi na 8, mun dakata ne a inda Munaya ta je gidan Alhaji Ibrahim Muhammad Hashim, inda shi kuma yake tambayar ta cewa ta faɗa masa duk wata matsala da take da shi domin ya magance mata. Yanzu za mu ɗora. Munaya ta yi shiru sai kuma ta ce, Dadi, tunda na zo garin nan na haɗa idanu da Uncle Zayyad, shi ne. Sai kuma ta ɗan ƙara yin shiru. Duka suka dubi juna cike da wani irin mamaki wanda ba su taɓa shiga irinsa ba. Hajara ta ɗan yi gyaran murya ta ce, tunda Munaya ta haɗa idanu da hoton Uncle Zayyad a gidan Anty Zuwaira, shi kenan ta kamu da matsanancin ƙaunarsa. Ba ta sake yin dariya ba har yau ɗin nan. Suka buɗe baki suna kallonta. Da ƙyar Dadi ya iya cewa, to ai Zayyad ya rasu. Ta yaya za ki iya kamuwa da son wanda baya raye? Ko ba ki san ya rasu ba ne? Ta girgiza kanta tana kuka. Hajara ta ce, wallahi ta sani, wani abin al'ajabi, kusan kullum sai ta haɗu da Uncle Zayyad, ko a kasuwa, ko kuma a makaranta. Sau biyu dai ya taɓa yi mata magana. Ka ji abin da yake ramar da ita. Da ta zo gidan nan ta shiga ɗakinsa ta ɗauki agogonsa, kuma da ta haɗu da shi ta sake ganinsa da irin wannan agogon. Abubuwa sun faru, babu iyaka. Gaba ɗaya ɗakin ya yi shiru, kowa yana zara idanu. Tunda suke jin abin firgitarwa, ba su taɓa jin kwatankwacin wannan ba. Me yake ce miki idan kun haɗu? Cikin matsananciyar kuka ta ce, cewa yake yi shi matacce ne, ba za mu iya rayuwa a tare ba. Dadi ya sake gyara zama cike da tashin hankali. Kin taɓa ganin inda matacce ya zama rayayye? Wannan kuma wata almara ce, ko in ce sharrin jinnu. Amma na san Munayata tana da ilimi, kuma ba za ki taɓa ƙirƙirar abin da bai faru ba. Ko kina da wata shaida da zai sa in gani ni ma? Da sauri ta ɗauko takardar da ya rubuta mata. Cikin ikon Allah tana dubawa sai ta ganta. Ta ma zaci ko za ta neme ta ta rasa. Ta warware ta miƙa masa. Yana buɗewa ya miƙe tsaye, hannunsa yana karkarwa. Hakan ya sa ita ma Hajiya ta karɓa. Rubutun ɗansu ne, su Haima da su Afra suka karɓa, suka haɗa kai, suka karanta. A take cikinsu ya murɗe saboda tsananin tashin hankali, tsoro da firgici da ya shige su. Dadi ya yi gyaran murya ya ce, tabbas rubutun Zayyad ne, amma ta yaya haka zai iya faruwa? Mu dai ba mu da fatalwa, mun yarda kuma Allah ɗaya ne, kuma idan an mutu ba a taɓa dawowa. Da sauri Munaya ta tashi tsaye tana goge hawaye. Dadi, Ka taimaka ka gaya mini ba mutuwa ya yi ba. Ina cikin tsananin tashin hankali. Dadi ya girgiza kai. Zayyad shi ne babban ɗana. Idan har akwai wanda ya fi ni son sa, ba zai wuce mahaifiyarsa ba. Mun ɗauki soyayyar duniya mun ɗora masa. A lokacin yana yaro shi yake cin duk wata gasa a kan karatun Ƙur'ani na duniya. Har sai da ya girma ne ya gama karatunsa ya ƙi karɓar aikin da ake ta bashi. Ya ce shi a kamfanin mahaifinsa zai yi aiki. Har Saudiyya sun so su riƙe shi saboda tsantsar iliminsa da kuma iya tajwidi. Amma ya nuna musu sam ba zai zauna ba. Zayyad bai taɓa yi mini gardama ba, ko domin biyayyarsa a gare mu, ya ci a ce Zayyad yana kwance a cikin kabarinsa cikin rahamar Ubangiji. Kuma da hannayena na ɗauke shi na saka shi a ƙabari. Bare har in yi tunanin ko ƙarya aka yi bai mutu ba. Tabbas Zayyad ya mutu. Abubuwan da suke faruwa kamar irin wannan kuma ba zan iya cewa kai tsaye ga dalili ba. Amma ku bani kwana 2. Hajiya ta tsaya tana kallonsa. Shi ma dai ta san ya faɗi hakan ne kawai domin ya kwantar musu da hankali. Amma rubutun nan ya fi komai tsaya musu a rai. Suhaima sarkin tsoro ta fi kowa tsurewa, sannan ta ga ƙarfin hali da kuma ƙarfin soyayya a wurin Munaya. Idan ita ce ma, ai ba za ta iya kwana ita kaɗai ba saboda tsabagen tsoro. Haka Munaya suka yi wa Dadi sallama akan za su dawo. A cikin motar ma kowa ya kasa magana. Har suka shiga ƙaton wurin shaƙatawar da ke kusa da Gamji Gate. Suna nan zaune aka kawo musu kayan motsa baki, wanda Hajara ta je har wurin ta gaya musu abubuwan da suke buƙata. Munaya ta ɗan samu sassauci, don haka ta ɗan sha abubuwan domin su ji daɗi. Suna nan zaune sai ga Anty Zuwaira. Abin mamaki, babu wanda ta nema da nufin a gaya mata wurin da suke. Tana nufo su da saurayinta har suka ƙaraso wurinsu. Munaya ta ɗago idanunta da nufin ganin waye wannan miji da ake ta zancensa. A firgice ta miƙe tana kallonsa, shi kuwa yana tsaye fuskarsa cike da annuri. Ta gigice ta rasa me za ta yi da ya wuce zura masa idanunta masu tasiri a idanun waɗanda suka kalle ta. Ta juyar da kanta, ta rasa me za ta yi ko kuma me za ta ce. Ta sake hango Zayyad yana tsaye yau ɗin ma a cikin fararen kaya. Hankalinsa baya tare da ita, domin kuwa ya tattara hankalinsa ne akan wani Balarabe yana nuna masa abu a ƙaton takarda. Jikinsa ne ya bashi ana kallonsa, don haka ya waiwayo da sauri suka haɗa idanu. Ya kalle ta har yanzu kuka take yi. Ya rasa ta yadda zai iya taimakawa domin ya cire mata damuwar da ke tattare da ita. Duk da ya fi ta shiga damuwa. Ta haɗiye miyau da ƙyar. Ta saka wa kanta za ta daina nuna wa Zayyad ko a fuska ta damu da lamarinsa. Bare har ya ci gaba da wahalar da zuciyarta. Idanunta ta mayar a kan Mubarak. A can ƙasar zuciyarta tana tausayin yadda zai zama gawa na huɗu a cikin mazajen Anty Zuwaira. Ta san dangin Mubarak da son abin duniya. Sannan shi saurayi ne da yake ƙaunar fake life. Ta sakar masa murmushi ta ce, Anty Zuwaira, ba dai shi ne sabon angon ba. Ta saki murmushin jin daɗi, sannan ta jawo kujera ta zauna. Shi ma ya fuskance su, haɗi da jawo tasa kujerar ya zauna. Ka gaisa da ƙanwata da nake ta baka labari, ga kuma ƙawayenta. Duk suka gaisa, babu yabo babu kuma fallasa. Zuciyar Munaya tana ta ingiza ta akan ta sake kallon inda Zayyad yake. Sai dai wannan karon ta ci galaba akan zuciyar tata.
Ta dage ko kallon inda yake ba ta sake yi ba. Mubarak ya kasa sakin jiki. Dole Anti Zuwaira ta yi musu sallama suka wuce. Munaya ta saki ajiyar zuciya. Kun san wa Anti Zuwaira za ta aura? Duka suka zuba mata idanu. Kafin ta yi magana, ta hango Zayyad tsaye da wata suna magana. Ta gigice, zuciyarta ta dinga ingiza ta akan ta je ta wanka mata mari. Akan me za ta tsaya da Zayyad ɗinta? Da sauri ta kau da kanta, sannan ta lallashi zuciyarta, ta ci gaba da cewa, Mubarak ɗin da nake baku labarin zan aura, wai shi ne zai auri Anti Zuwaira. Ban san me ya kawo Mubarak Kaduna ba, da alamu ajalinsa ne yake kiran shi. Dukkansu suna cike da tsananin mamaki. Sai yanzu kowacce ta tariyo yadda ya shiga tsananin ruɗu a farko, da kuma dalilin da ya sa Munaya ta miƙe da ta gan shi. Munaya, ki wani abu a kai, kada ta je ta kashe shi. Munaya ta girgiza kai. Me za mu yi? Mu kira shi mu gaya masa gaskiya ya ce kishi ne? Ko mu sanar a gida ya zama dalilin tona asirin Anti Zuwaira ta bi mu ɗaya bayan ɗaya ta kashe mu? A'a. Mu yi masa fatan alheri kawai. Sai ki ga tana son sa. Sai ta kasa kashe shi. Hajara ta waro idanu. Uncle Zayyad mai kyau da zati ta kashe shi bare Mubarak? Wallahi ranar da na fara zuwa gidan Anti Zuwaira, ina ganin hotonsa sai da na tsaya na jinjina kyansa. Da farko na zaci kyawunsa ya saka kika tsunduma a cikin sansa. Sai daga baya na gane daga Allah ne. Idan ba daga Allah ba, babu yadda za a yi a gaya miki cewa mutum ya mutu, amma ki dage ki ci gaba da sansa. Amina Aminu ta gyaɗa kai. Tabbas Allah shi ya san me ya ɓoye a cikin wannan sarƙaƙƙen al'amarin. Na tsorata a lokacin da na ga wasiƙar da iyayensa suka tabbatar da rubutunsa ne. A nan suka yi ta tattaunawa. Duk da Munaya tana ganin Zayyad, amma ta ƙi gaya musu, sannan ta ƙi nuna damuwa da lamarinsa. Ta ji daɗin fitar da suka yi, wanda sai da yamma suka dawo da ita, kowa kuma ya wuce zuwa gidansu. A gajiye ta shigo gidan. Mubarak da Anti Zuwaira suna kallo a wayarta sai dariya suke tuntsirawa. Mamaki ya sa Munaya ta ce, "Wai Anti ba dai har an ɗaura auren ba?" Anti Zuwaira ta daka mata hararar wasa ta ce, "Baby, ka ji zolayar Munaya ko? Ta yaya za a ɗaura aure ba tare da ke kin sani ba? Ki bari kawai, je ki huta ki dawo, sai mu tsara yadda yanayin bikin ya kamata ya kasance. Ko baby?" Ta ɗan yi yaƙe ta ce, "Kuma fa haka ne." Munaya ta taɓa baki. Tana jin daɗin yadda Allah ya raba ta da Mubarak cikin ruwan sanyi da lumana. Tana isa ɗaki ta ɗaga waya ta kira Umma. Bayan sun gaisa take ce mata, "Su Mubarak sun zo sun karɓi kayansu ne?" Umma ta ce, "Ban fahimta ba. Oh, wai ba ku san aure zai yi ba ne?" Umma ta saki sassanyar ajiyar zuciya. Tana mamakin waye ya gaya mata. "Eh, sun zo sun yi magana da abbanki akan Mubarak zai yi aure, wai sai ki zo a ta biyu, kuma abbanki har ya amince da hakan." Munaya ta taɓa baki ta ce, "Gobe kawai a aika musu da kayansu." A razane Umma ta ce, "A kan me? Kina da hankali kuwa? Don kawai zai yi aure? Dama zaɓi biyu ya ba da. Idan ba kya so, to ki amince Kawai a yi auren, ki haƙura da karatunki. Umma kenan. Anti Zuwaira fa zai aura. Yanzu haka ma gashi can a falo na bar su suna shirye-shiryen biki. Za ki iya amincewa in zo a ta biyun? Umma ta saki salati da ƙarfi kuma kawai sai ta datse wayar. Munaya ta saki lalataccen murmushi. Ganin da ta yi wa Zayyad da wata kawai ya isa ya saka ta cikin tsananin masifa. Dauriyarta ta gama ƙarewa. Ta kwantar da kanta a filo, hawaye masu ɗumi suna zuba. Bata damu da ta goge su ba, domin ta hakan ne kaɗai zuciyarta za ta iya rage raɗaɗi. Ki daina kuka, Munaya. Ban san yayarki ba ce sai yau. Duk da haka ta gaya mini yadda kuke. Allah bai haramta aure a tsakanina da ke ba. Ke dai roƙon da zan yi miki, ki daure ki ɓoye kishinki kada ta gane akwai wani abu a tsakanina da ke. Na yi miki alƙawarin kina gama karatu za a yi aurenmu. Babu abin da ya canza daga irin ƙaunar da nake yi miki. Munaya ta ɗago sheƙeƙe ta kalle shi, cike da mamakin zuciyar da ta bashi ƙarfin halin zuwa ya lalata mata tunanin Zayyad ɗinta. Da hannu ta nuna masa hanya. Fice mini a ɗaki. Kai har ka isa in yi kishi a kanka? Ba ƙaramin taimako na kai ba. Kamata ma fa yi in gode maka. Da Allah malam, fice ka bani wuri. Sumi-sumi ya fice yana mamakin furucinta. Duk da ya san dama can ba son sa take ba, amma kuma ya yi mamakin yadda ta fito masa ƙarara ta nuna masa ko a gefen gyalenta. To amma kukan me take yi haka? Yau gaba ɗaya zuciyarsa a hargitse take. Yau ne karo na farko da Munaya ta kalle shi da rashin kulawa, kuma sau ɗaya tak, ba tare da ta sake kallonsa ba. Tana nufin ta zo ne ta saka masa soyayyarta sannan ta juya masa baya? Me yasa farkon soyayyarsa za ta zo a haka? Ko dai ta haƙura ne kamar yadda na ba ta shawara a wasiƙata? Kai, a'a. Idan har da gaske ne tana so na, bai kamata ta yi saurin karaya haka ba. Hoton surar jikinta ya sake dawo masa cikin kai. Abin da yake ƙoƙarin ganin ya daina tunawa. A hankali ya sake shiga yanayin da ya shiga jiya. Ya kwanta kawai yana juye-juye. Ya yi matuƙar da na sanin ɗauko ta a jikinsa. Shi ya sa idan Allah ya haramta abu, idan har ka sake ka tsallake umarninsa, to sai fa ka ga ba daidai ba. Ga shi yarinya 'yar ƙarama tana neman ta ruguje masa dukkanin wani shirinsa. Ya tsaya da wata don ya ga ko za ta damu. Amma kuma sai abin ya zama abin mamaki a gare shi, domin ya ga babu alamar damuwa a fuskarta. Me yasa? Me yasa sai da ta bari ya afka cikin tarkonta sannan kuma za ta zo ta juya masa baya? Ko da yake jinin Zuwaira ba abin da ba za su aikata ba. Na sake faɗawa tarkon Zuwaira bayan ta kashe ni. Ta sake turo wata cikin rayuwata domin ta hana ni ganin duniyar gaba ɗaya. Da ƙyar ya iya samun lemon tsami ya matse ya shanye, sannan ya nufi banɗaki. Idan kansa ya kulle, ruwa kawai yake sakarwa kansa. Ta haka ne kaɗai yake iya samun sassauci. Munaya tana juyi cikin tsananin damuwa. Zayyad ɗin ma a ɓangarensa juye-juye kawai yake yi, shi ma cikin tsananin damuwa. Ta jawo filo ta rungume tsam, tana jin ina ma Zayyad zai bayyana a daidai wannan lokaci. A ɓangaren Zayyad ma, shi ma rungume filo ya yi, yana addu'a Allah ya kawo hanyar da zai ga Munaya a daidai wannan lokacin. Haka suka raba dare cikin tsananin damuwa.
Har gara shi ma ya tashi ya yi wanka, sannan ya yi alwala, ya ɗauko Alƙur'aninsa. Alhaji! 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 Ka fito ka ga wani abun ban mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dakata da kawo muku wannan labarin mai cike da tsarƙaƙiya. Ku biyo mu a shiri na gaba.